Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, an yanka ta tashi, batun cewa Ummi Nuhu tana dukan mahaifiyarta da Ɗayyab Hassan ya ce ƙarya ne, in ji Furodusa Yakubu, wanda aka fi sani da Gwammaja Entertainment. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton ƙaryata maganar Ɗayyab Hassan da Yakubu Furodusa ya yi game da cewar Ummi Nuhu har dukan mahaifiyarta take yi, wanda hasali ma ita ce ta jawo taɓuwar hankalin mahaifiyar tata. Sabida lokacin da ta karye da sandan da take dogarawa na hannunta da shi ta jefa mata aka. Kuma sannan a gaban Farida Jalal aka yi wannan akan shinkafa gwangwani uku ta yi wa mahaifiyarta ta ɗiban albarka. Wanda wannan batun na Ɗayyab Hassan ba gaskiya ba ne a cewar Yakubu Furodusa, domin kuwa ya san Farida Jalal ciki da bai kuma sun shaƙu sosai, bai taɓa jin wannan zancen daga bakinta ba. Kawai ƙarya Ɗayyab Hassan ya zo ya yi. Inda take Yakubu Furodusa ya nemo Farida Jalal suka yi waya, ta faɗi cewar wannan batun ƙarya ne, ga kuma batun Ɗayyab Hassan ɗin da muka kawo muku a baya, ku sake saurara kafin mu kawo muku wayar da Yakubu Furodusa ya yi da Farida Jalal ɗin game da kes ɗin Ummi Nuhu akan mahaifiyar tata.
Assalamu alaikum ‘yan uwana, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Zan ɗan yi ta haliki akan waɗanda suke ta ainihin nuna alhininsu ko kuma damuwarsu ga wannan baiwar Allah da Hadiza Gabon a showroom ta fito duniya ta yi fira da ita, wanda ta nuna nadama akan abin da ya faru da ita, wato tana mai baƙin cikin abin da ta yi baya, tana nadama. Eh, lallai duk ɗan adam, duk ɗa musulmi, bi ma'ana duk ɗan musulmi, yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. Menene damuwar? Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa, manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru suka watsar da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wataala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi. Tun da ka ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwarzanta uwa sai da ya ambace ta so uku, to lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda ba ce. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamar ta. Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita kuma suna kan industry, suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara ta samu suna kuma a rashin kunya. Su abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce, wallahi tana gidan miji, na san ba za ta iya fitowa ta ba da labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu ɗin da muka zama a industry tsawon daɗewa, ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi sa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gan mu ba. Ni kowa ƙarfin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane. To magana na gaskiya, Farida Jalal akwai lokacin ta taɓa biyo mata za su tafi Katsina. Akwai dai wani biki da ake ne za ta raka ta Katsina, ta zo gidansu, wanda ta samu ana ta cece kuce tsakanin mamanta da ita, wato Ummi Nuhu, suna sa'isa. Ta tsaya sai ta ga abin wani kuɗi ne ya haɗa su, ko akan ta ɗiba mata shinkafa gwangwani uku ta dafa. Haka Farida Jalal ta cire kuɗi Ta ba mahaifiyar Ummi Nuhu, ta ce mama ki yi haƙuri dan Allah sai mun dawo, ki yi haƙuri mama dan Allah karki abin nan. Ta kama kuka ta ma Ummi, ta ma Ummi mummunan baki. Ta ce ma Farida Jalal, Allah ya kare gabanki da bayanki, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka yarinyar nan, ke kin cika ɗakin cika yar halak. Wallahi ba su tafi Katsinan nan ba suka yi haɗarin mota. Ummi Nuhu ta zo ta kakkare kariya huɗu a kafanta, ko hannun dama ne ko hagu ne, Allahu ya'lamu. To wannan abubuwa yana ƙara ba mu wani signing ne na abin da yake faruwa da irin wannan abubuwan. Bayan ta shiga jinya aka dinga karo karo ana so a taimake ta, sai magana idan ya zo ai mamanta ta ma kaza ta muta baki, sai wasu su janye. Ana ma taimakon mutum da Allah. Ali Nuhu shaida ne, ya yi iya bakin ƙoƙarinta kan taimakon Ummi Nuhu, domin tana FKD kuma tana kamfaninsa, sai da ya mata albashi na dubu, ka duba tun a wancan zamanin 100,000 duk wata ake ba mata akai, har yau bata koma daidai ba. Ƙaryar banza an zo ana mana wani magana, wallahi kun dinga kuka na banza da wofi kenan. Duk wanda take kuka tana nadama, ita ma na nadama take yi, abinda ummin ta shiga ita ma ta ɗauki wannan fagen. Gashi nan na kallon suna fitowa suna yin wani koke-koke na banza da wofi, koke-koke na banza da wofi. Dan ba inda za a yi kama irin wannan su Ummi Nuhu kuka, Allah ya sauke wallahi. Ni ba zan taɓa mata kuka ba, saboda uwa ba wasa bace. Na bar ku lafiya, duk wanda na ɓata wa rai ya haƙuri, cikin fushi nake mai da wannan martanan. Shi kuma M Shadda lalle lalle karatun ta natsu, dan wallahi sai ta watsa mashi ƙasa a ido. Mun ga ina su Ali Nuhu da suka taimake ta, da kansu suka gaji suka gudu. A taimaki wa'annan mutanen da na lissafa, Sani Moda, Hajara Usman, Ladidi Fage. Akwai wata baiwa Allah kwanan nan ta rasu.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin Ɗayyab ɗin, inda a nan kuma ku saurari feɗe gaskiya daga bakin Yakubu Furodusa da kuma Farida Jalal ɗin, inda suka zanta game da abubuwan da Ɗayyab Hassan ɗin ya ce a kan Ummi Nuhu. Ku saurara ku ji yadda ta kaya sai ku yi alƙalanci.
Ka dai mutum haka dai kamar mutum, amma dattijan biri ne kai. Wallahi har mutum har mutum, amma dattijan biri ne kai, ko ƙasar gurin mahaukaci ko tantirin makaryaci kai. A maganganunka mu za ga ya Farida, mu za ga ya Farida. To Farida ai tare muke ita har ta aure Farida Jalal. Kuma sannan ka tambayi Faridan wane ne ni a gurin Farida. Domin a yanzu in tana da mai gida ba zai wuce in ban zo na ɗaya ba, ba zan zo na biyu a gurin Farida Jalal ba. Ka ce wai Farida a gaban ta wai ta yi wa uwar ta rashin mutunci, ta yi wa uwar ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake wallahi. Kawai dai akwai issue tsakaninka da ita ne kai dai kawai. Ban ma san ka ba kawai, ka zo kawai kai trending ne a masana'antar Kannywood kuma baka isa ba. Eh, in banda kawai tsabar munafunci da hasada, ina ruwanka? Uwarta ce ko uwarka ce? Uwarta ce fa. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga, tsakanin uwa da ɗa ba a shiga tsakanin su. Ka zo kana ta cin mutuncinta, sai mun ba ta kuma muna son ta. Kawai san ya san bana irin security recording din na magana da mutum, amma saboda irin wannan abin da ya zama witness ne, ya zama shaida. Zan kira Farida Jalal yanzu in ji abin da ke going on. Yawa, zan kira ta. Tata.
Yakubu.
Tata, ina gajiya?
Lafiya lau Yakubu, ya gida?
Kwana biyu, ina jikan na, ina su Mustapha?
Wallahi suna nan lafiya ƙalau, ya gida, ya aiki?
Lafiya lau, kwana biyu, ya zaman guri ɗaya?
Ya haƙuri, ni kwanaki an ce ko an maka rasuwa ne?
Wallahi wa na ne ya mutu Farida. Kin ga so nake in kira ki, akwai wani mutumi da ya zo ne Ummi Nuhu bidiyo. Wai ya zo yana cewa a gaban ki wai ta hankada mahaifiyarta da sanda. Na ce ya za a yi Farida ta faɗi wannan kalmar, kin gane?
Ya ce ni na faɗa?
Wai yake cewa a gaban Farida Jalal ke ka ba wa Farida, ke ka ba wa wai mahaifiyarta shinkafa gwangwan biyu. Ki haƙuri, zan sa rikodin saboda ya zamanto an wanke ki gaskiya, saboda bata kike so yi ne kai bata Ummi Nuhu. Wani mutumi ne ban ma san shi ba, kin gane? Ya zo midiya ake faɗa cewa wai a gaban Farida Jalal. Na ce to ai Farida ba za ta taɓa cin mutuncin Ummi ba, kuma ba taɓa yi wa Ummi kasafi ba, kin gane? Na ce daidai alaƙa da kai da Farida ba zai kai dai ni da Farida ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Na ce na
Waye?
Wallahi wani ne a media na ga abin in gaya miki, ban ma niyyar bashi martani ba, sai abin ya daure min kai. Wai a gaban Farida Jalal kika ta hankada babarta ko da sanda ko menene?
Inna lillahi wa inna.
Oh.
Kai, kowa ya gaya maka ƙarya yake, ƙarya yake, ga nan ne ce mahaifiyarta.
Da sai Allah sarki, Allah sarki, Hajiya Hajjaju, wallahi tallahi wannan ya zo zai Farida Jalal kazabi. Zai Farida kazabi a media, in gaya miki bai san alakan mu da Farida ba.
Ƙarya
Wai a gaban ki nace to ai Farida ba ta iya ciwo ummi mutuwa nuhu mutunci ba a rayuwa.
Ba zai yiwu ba.
Ai naka naka ne. Ko?
Sosai.
Na ce ko da gaske ne ba za ki iya bar na abin kasafi ne kawai ya zo sai ga ana taimaka mata, ya zo yana ta irin wannan abubuwan ga rage Farida raina ya ɓaci, ban niyyar irin wannan kisan mana irin wannan maganin.
To an irin wannan ƙyale su ake yi.
A'a. To ai
Abin da ba zai je ko ina ba tun da sharri ne.
Ƙwarai da gaske kasafi ne shine
Kasafi ne kuma sai da su ai dama. Dole za su samu irin su tun da yanzu Allah ya kawo mata kuma wata ɗaukakar.
Shine suke ta jin haushin ta wai ai kaza kaza Farida Jalal a gaban Farida Jalal ta hankaɗa babata da sanda ta hana ta ko abinci ko gongon menene. Na ce to ai ko zan kira Faridan kuwa zan ji in gaske ne ma zan ji, dan Farida ba ta iya ɓoye min komai ba. Na ce a kane ɗin nan Farida ba ta niyyar ma da fim ba, ni nake ta damun ki Farida da fim, Farida da fim kika dafi ɗin ko Allah ya karɓe ki, ma aiki sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ki kika ɗaukaka. Mun gode Allah kuma ina alfahari da haka tunda mun yi harka da ke lafiya an gama da ke lafiya, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Yawa to shi ke ta dan haka wannan zan ga al'umma abin da yake faruwa tukunan ce to wallahi ƙarya yake miki ba ma ki sani ba ki.
Ƙarya ake yi.
Gaskiya ƙarya ne wannan.
Da mutane sharri ne kawai.
To shikenan mama, Allah ya ƙara lafiya mama, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya, sai kira nan gaba. Farida Jalal kenan wanda muka yi waya da ita kuma da izinin ta na saka wannan abin a waya. Kuna da ji abin da yake faruwa Farida Jalal.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, Allah ya kyauta. Shin wa za ku ba wa gaskiya a ciki kenan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.